أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu da ya wuce mun yi magana akan, mun kwana da magana akan ainihin bambanci akan alqawa'id al'usuliyya wal qawa'id alfiqhiyya. Mun ce alqawa'id al'usuliyya suna zama kaman iyaye ne ga alqawa'id alfiqhiyya. Kamar yadda muka ce, ana gane bambancin su ta hanyar na farko, alqawa'id al'usuliyya suna ainihin aiki ne a tsakanin al'adillatu wal ahkamu, ma'ana suna ciro hukunci sai su ainihin bayyana su ɗora shi akan ainihin al'ahkam ɗin. In suka ciro hukunci daga adilla sai su ɗora shi su ce to ga abin da ya tabbata akan ainihin aka ciro na hukuncin daga cikin adilla, ma'ana ana tsamo hukunci daga ainihin mene adilla wanda ainihin ake tabbatar da shi cewa ga yadda hukuncin ya kasance. Kamar yadda muka ce su alqawa'id al'usuliyya ana ainihin kallon sama ne, ma'ana Allah maɗaukakin sarki, Alƙur'ani mai girma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadithan shi kenan, sunnonin shi, su ake kallo da sauran almasadir ash-shar'iyya su ne ake kallo, ta nan ne ake ɗauko ainihin alƙawa'id al'usuliyya. Su kuma alƙawa'id alfiqhiyya muka ce su ƙa'idoji ne wa'inda suna haɗuwa ko kuma ana harhaɗa su ne ko suna haɗuwa ne don su killace wata ainihin ko wasu matsaloli na fiƙihu da ainihin suke so su hukunta. Idan aka samu alƙa'ida alfiƙihiyya, to ana samun masail na fiƙihu da yawa a cikinta. Kamar yadda in aka samu alƙa'ida al'usuliyya, ana samun ainihin almasail da yawa wanda suke fitowa ta ƙarƙashin wannan ƙa'ida ta ainihin usulu ɗin, wanda za a rarraba su akan ainihin masail na ainihin furu' na fiƙihu. Ita kuma ƙa'ida alfiƙihiyya abubuwa na fiƙihun ne za a ciro a cikinsu da yawa. Wannan shine abin da yake ɗan bambanta a ƙa'ida fiƙihiyya da ƙa'ida usuliyya. Sai muka ce babban abin da za ka fi gane bambanci tsakanin alƙawa'id alfiƙihiyya da alƙawa'id al'usuliyya, su alƙawa'id al'usuliyya nassoshin ake kallo sai a fitar da su. Bainama alƙawa'id alfiƙihiyya kai mukallaf ake kallo sai a fitar da ainihin ƙa'idojin. To duk sanda ka ji ƙa'ida sai ka kula. Idan ka gane cewa tana da alaƙa da mukallafi ne, aikin shi ake kallo ake zartar da hukunci, halin da zai samu kai ake zartar da hukunci, sai ka ce wannan ƙa'ida ce ta fiƙihu. Za kuma ka fahimce ta a haka. Idan kuma ka fahimci cewa tana hukunta wani lafazi ne na nassi ko wata kaifiya ta tsarin larabci, ko kuma tana ainihin ciro wani abu daga cikin nassoshi dai take hukunta wani abu, sai ka ce wannan ƙa'ida ce usuliyya. Don haka duk sanda aka ɗauko wani abu wanda yake cikin ƙa'ida, yanzu in ka ɗauko misali alƙiyasu, ƙiyasi babi ne ko mas'ala ce da ke cikin masail na mene na karatun usulu. Da za ka zo kana son ka tantance a aiwace, sai a ce to menene wazifa ta malamin usulu, menene kuma wazifa ta malamin fikihu? To yanzu sai a ɗauko nassi a aiwace sai a ware kamar haka. Ɗauko hukunci na kana so ka gane zakka, me hukuncinta a matsayinka na malami na fikihu? To malamin fikihu idan yana so ya gano hukuncin zakka, zai tafi ya nemo ainihin nassi da ya yi magana akan zakka.
Shi kuma malamin usulu idan yana so ya gano hukuncin zakka, to zai nema zakka idan umarni ya zo a kanta, to abin da ya dame shi mecece ka'idar umarni ta hukunta akan umarni. To shi mai fiƙihu idan ya je ɗauko zakka sai ya nema nassi da ya maganan zakka. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, sai ya ce to ya samu abin da yake nema. Kenan atuz zakata umarni ne. Sai ya ce to tunda ya samu umarni, to menene ka'ida ta usulu ta ce akan umarni? Dole sai ya tsallaka can ya samo ka'ida ta usulu sannan sai ya hukuncin shi. Sai ya gano cewa ai masu usulu sun ce duk umarni in ya zo in dai ya yi tajarrudi mujarradun ne daga wata ƙarina wanda za ta sarrafa shi daga ainihin umarnin, to wannan yana komawa yana tafiya akan matsayin shi na wajabci. Sai ya ce to kenan zakka wajibi ce. Don haka shi yanzu ya gano wa aqimus salata wa atuz zakata da Allah ya ce, to umarni ne a ba da zakka. Shi kuma umarni a ƙa'ida ta usul fiqihi yana hukunta mene? Wajabci. Sai ya aje usul fiqihin ya ɗauko wajabcin, sai ya ce to az-zakatu wajibatun, zakka wajibi ce. Wannan shine aiki na mai fiqihu. Ma'ana sakamakon abin da ainihin umarnin Allah yake hukuntawa shine fiqihu. Ma'ana ma ya tarattabu athar allati tatarattabu akan ainihin khitabullahi game da umarni shine ake ce ma mene? Fiqihu. Da haka wujubu zakati shi ake ce ma fiqihu. Menene dalilin shi? Atu zakata shine ainihin wajabci, dalilin da yake nuna yin zakka wajibi ne. Shi atu zakati aka gano wajibi ne saboda umarni ne. Umarni ya aka ya zama haka, masu usuli sun ce yaqtadil wujub, yana nuna wajabci. To a nan wurin don haka in ka ce al'amru yaqtadil wujub, wannan ka'ida ce ta usulu. Al'amru yaqtadil wujub ɗin nan a zakka aka gama cirewa, to sai malamin fiqhu ya zo yana so zai ciro kuma hukuncin sallah. To still dai zai zo misali zai ƙara cewa wa aqimus salata wa atuz zakata. Wannan aqimus salata din sai ya ce ai umarni ne. To umarni fa dama malaman usulu sun ce yana hukunta wajabci. Sai ya ce to kenan yin sallah wajibi ce, wajibi ne a yi sallah. Da haka tunda yin sallah wajibi ne, don haka as-salatu wajibatun ya gano shi ne ta hanyar umarni da ya zo a cikin nassin Alƙur'ani mai girma. Don haka bin hanyar da ya gano cewa as-salatu wajibatun, sai ya ce me dalilin shi shine aqimus salata. Aqimus salata ya aka ya zama yana nuna wajabcin sallah? Ai umarni ne. Me yasa umarnin ya zama haka? Ai masu usulul fiqh sun ce al'amru yaqtadil wujub, dan haka tunda umarni ne shikenan ya zama wajibin. A wannan wurin sai ka gane shi mai usulu ka'idar shi ƙwaya ɗaya ce aka yi ta amfani da ita, aka juya aka yi fitar da wayannan abubuwan guda biyu. Don haka abubuwan duk da suka zo da umarni baki ɗayansu na shari'a, tunda mai usulu ya ce al'amru yaqtadil wujub, shi ya riga ya gama da su. Da haka aikin hajji ma in ka ɗauko walillahi ala nasi hajjul baiti, siga ce ta wujubi ta umarni. Don haka lahu ala kenan, sigatu lahu ala, sai a ce to ai kenan wannan aikin hajji ma wajibi ne saboda mene? Ai an riga an ba da mene? Umarni. Ko ka ɗauko wa atimmul hajji wal umrata lillah. An fahimci magana? Da haka sai ya zama da cewa duka umarni ne ya zo. Duk wata mas'ala da ta shafi ainihin umarni, mai usul fiqihi ya gama da ita a babin al'amru yaqtadil wujub. Shine ma'anan abin da ake nufi. Shi nashi ka'idan tana dunkule da abubuwa ne da yawa a cikinta. Wannan shine abin da muke so a gane. Don haka alqawaid al'usuliyya ka'idoji ne da suke kunshe da 'yan ƙananan hukunce-hukuncen da suka shafi kowane ɓangare na ainihin matsaloli na fiƙihu. Shi kuma fiƙihu ƙa'idojin shi suna tattara ma matsaloli ne wanda suka kama da juna, suka zama ba za su iya rabuwa ba, za su iya haɗuwa, sai su a tara masu sai a ce to suna wannan gidan guda ɗaya. Wannan shine abin da yake tafiya a wannan babin. Da haka in an ce almashaqqatu tajlibu taysir, to duk inda ka zo za ka yi wani abu kai bawa wanda zai baka wahala, Wanda za ka shiga kunci, to za a samar ma da sauƙi a wannan babin. Shi kuma ɓangaren abin da ya shafi fiqh ne kenan. A ɓangaren sallah za a iya samun almashaqqatu tajlibu taysir. A ɓangaren ainihin abin da ya shafi aikin haji za a iya samun almashaqqatu tajlibu taysir. A ɓangaren wasu abubuwa na mu'amala yau da gobe za a iya samun ainihin almashaqqatu tajlibu taysir. Sai a ce an samun ma da sauƙi. Kaga a kanka dai ake mene dabdala. Wannan shine bambanci babba wanda yake bambanta alqawaid alfiqhiyya da alqawaid alusuliyya, kuma shine yake bambance irin aiki na ainihin malamin usulul fiqh da aiki na ainihin mai fiqhu. Idan muka ɗauko gaba sai mu ce to babban abin da karatun usulul fiqh yake gadarwa ko yake amfanarwa shine ga wanda ya kai matakin mujtahidi, idan ya yi karatun usulul fiqh ya kai matakin mujtahidi, zai samu dama na iya samar ma kowace mas'ala hukuncinta. Ma'ana duk inda mas'ala take zai ce ga hukuncinta. Na biyu, idan ya samu mas'ala sabuwa, ya san yadda zai lalubo mata hukuncin da zai dace da ita ya ɗora mata a matsayin shi na mujtahidi. Don haka zai gane cewa ai wannan matsalan yadda ta zo a wannan yanayin, to ga irin hukuncin da ya kamace ta zai ciro don ta yi daidai da ƙa'idoji iri na kaza, bata saba ma kuma abu kaza da ake gudu ba, sai ya ɗora mata. Kamar yadda duk wanda ainihin ya karatu na ainihin usul fiqi ya kai wannan matakin na mujtahidi, ma'ana baya iya yiwuwa ya kai wannan matakin na mujtahidi sai in ya iya usulul fiqi. Duk sanda aka ce ka iya usulul fiqi shine zaka iya kai matakin ka zama mujtahidi a wannan fagen. Amma baka san usulul fiqi ba, kamar yadda al-Imam al-Qarafi yake faɗi a cikin littafin shi al-Ihkam, ya ce ba zai yiwu a ce wanda bai zama ma'anan maganar shi, ma'ana wanda bai san usulul fiqi ba, ba zai yiwu ya iya ainihin fatawa ba, domin bai san yadda aka yi aka iya zai tantance ba, zai iya tantance abu wannan abun ainihin taksisi ne, ko wannan akwai taqyidi akan shi, ko wannan akwai idlaki ne, ko wani abu makamancin wannan. In bai yi usul fiqi ba, ba zai iya ganewa ba. Ta haka wanda bai yi usul fiqi ba, ba zai iya kai matakin da zai iya zama mufti, ya ringa fatawa, ya ringa ijtihadi a cikin ainihin addini ba. Ga wanda kuma ba mujtahidi ba ne, ko da ba ɓangaren usul fiqi yake yi ba, daga cikin babban amfani shine usul fiqi zai taimake ka wajen gamsar da duk wanda kake ƙoƙarin ka gamsar da shi a lokacin da kake mai da'awa. Domin usul fiqi yana da ƙa'idoji da dabaru da salo na yanda za ka bi ta nan da ta can ka iya gamsar da wanda kake tattaunawa da shi. Da haka za ka iya gamsar da mutum wanda yake ainihin mai gaddama a lokacin da kake mai da'awa idan kana da usul fiqi. Kamar yadda wanda yake da usul fiqi zai samu sauƙi wajen fahimtar nassoshin hadisi ko nassoshin tafsiri idan ya zama na cewa yana yin tafsiri ne, ko kuma yana son ya ciro wani hukunci a cikin tafsiri ko ya fahimce shi da kyau. Idan akwai usul fiqi, domin usul fiqi zai karantar da kai ya ake gane dilala ta lafazi, dilala wanda take bayyananniya, ya ake gane dilala wanda take fahimtar ta ake, ya ake gane dilala ta hanyar ima'i, ya ake gane dilala ta hanyar ishara. Usulul fiqi duka shi yake da wannan. Yayin da ka samu wannan ɓangaren, babu shakka za ka samu sauƙi wajen fahimtar nassoshi ta hanyar wannan mafhumi ne, wannan ainihin ba mafhumi ba ne, wannan ainihin manduki ne, wannan fahimtar ya nuna mafhumu ne mukhalif, mafhumun ne mukhalif, a'a akwai ainihin alistifsal ne wanda ainihin yake adamu listifsal wanda yake nuna ainihin umumanci, ko kuma a khitab ne wanda aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma almuradu bihi gashi, ko kuma am ne urida bihi alkhas, ko kuma khas ne wanda aka yi iradan ainihin am da shi, wani abu irin wannan. Duk wa'innan abubuwa a cikin usulul fiqi ne zaka iya ganowa. Idan Allah madaukakin sarki ya sa kai usulul fiqi, zai amfanar da kai da kake wannan karatuttuka wajen tantance wa'innan nassoshin. Idan baka yi ba, zaka zo kana karatun abubuwan da suke a fili ka kasa tantancewa. Misali, ta za a zo a yi magana akan cewa Allah madaukakin sarki ya halatta aure da matan da Allah madaukakin sarki ya halatta aure da su, sannan ya haramta aure Da matan da ya haramta aure da su. Allah ya fara irin kama a Suratun Nisa, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Shi kanshi wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf, nassi ne wanda ya hana auren matan da iyaye suka aura. To kun ga irin wannan mas'alan da kuma hurrimat alaikum ummahatukum, har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa waraba ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin. Allah ya hana auren agololi wanda matanku da kuka aura suka zo da su ɗakunanku na wanda suke zaune a gidanku kenan. To idan ba kai karatun usulul fiqi da aka ware ma ba, wannan zai iya ja ka ce to tunda akwai mafhumi a nan wurin, to za ka yi amfani da shi. Ai mafhumi mukhalif ga wannan ainihin nassin shine agolan da ba a gidan take zaune ba, ‘yar matar mutum da ba ta zaune a gidan shi kenan za a iya aurenta. To a nan wurin in ka yi karatun usul fiqi za a ma bayanan irin wannan mafhumin ba a aiki da shi. Lallai mafhumi ne, amma ba a aiki da shi saboda kharaja ne makharajal ghalib, ba za a yi amfani da shi ba. To don haka in ka zo ba za ka zo ka ba da fatawa wanda za ta nuna wani abu a saɓanin haka ba. To abin da nake so in kai gare shi ba wannan ba ne a wannan babin, sai ka ce amma wannan ayar ta yi ishara cewa za a iya bar ma mace ‘yarta ta ci gaba da riƙewa ko da ta yi aure a gidan wani mijin daban. Domin maslaha na iya hukunta wannan yanayin. Mijin ya zamana cewa halin da yake ciki, idan aka ce a bar ‘yar a wurin shi babu maslaha, domin irin nau'in aikin shi dai ba zai iya tsayawa ya kula da ita ba. Irin halin da yake ciki ba yanayin da zai iya tsayawa ya kula da ita, ko kuma abin ya kai akwai wani nau'i na gazawa a kan harkokin yau da goben rayuwa. Sai a ce to babu komai, a bar ‘yar nan a wurin uwarta ta je ta yi aure a can gidan mijin da za ta yi aure. Nan wurin ba za a zo a kawo nassin da yake cewa ke ce kike anti a haƙƙu bihi biha ne ko bihi malam tankihi, wani abu irin wannan nassi in ban manta yadda lafazin ya zo ba. Ma'ana uwa ta fi cancanta da riƙe ɗa matuƙar ba ta yi mene aure ba. Irin wannan nassoshin duk da suna da wasu madlulat da yanayin sababin wurud na ainihin hadisin, wani abu ne wanda in aka kawo shi a nan babin sai a ce a wannan ɓangaren daban, wancan ɓangaren kuma daban. Kenan maslaha na iya hukunta haka, kuma wannan ba zai zama gazawa ga shi mijin da aka yi mai wannan hukuncin ba. Kaga mai tafsiri ta hanyar ishara na nassi ya gano wannan. Nassin ba dan shi ya zo ba, amma nassin ya yi isharan kenan za a iya mene barin mamace ‘yarta ta zauna da ita a gidan wani miji a matsayin ‘yar ta agola, kuma ba laifi ba ne hakan, ga ma nassi ya yi ishara zuwa ga haka. Da haka in an samu rigima tsakanin wani da matar shi ko kuma ‘yan uwan shi, ko su nuna ai wannan abun ai ba zai yiwu ba, ai gazawa ne, ko kuma ɓangaren matan su ce ai in ba mijin dole shi zai riƙe wani abu irin wannan, sai a ce babu damuwa in dan riƙe ya ne, idan akwai maslaha a cikin ita uwar ta riƙe yar a gidan wani miji daban ta riƙe. Almuhim, usulul fiqh ya baka wannan daman ka fahimci cewa lallai yin haka ba laifi ba ne, za a iya yi. Wannan ɗaya daga ciki ko kuma wani abu kenan daga cikin abin da yake taimaka ma mai ainihin karatun usulul fiqh ya ainihin amfana da shi wanda bai kai matakin mujtahidi ba. Kamar yadda wanda bai kai matakin mujtahidi ba zai iya fahimta littattafan fiqhu da aka rubuta wanda take mujarradatun anil adilla, zai iya fahimtan a wannan dalilin da ya sa malam ya faɗa kaza kaza ne. An ce za a misali a babin tsarki, an zo an yi maganan harkar tsarki da sauransu, babin ruwa ne, za ka iya gano a nassin hadisi ya ce kaza, ai malamai sun yi ijma'i cewa duk ruwan da ya canza ɗanɗano ko launi ko wari, wannan ruwan zai iya, wannan abin zai iya cire ma wannan ruwan tuhuriyar shi. Idan abin da ya shiga mai tsarki ne, ya cire mai cewa ba zai iya yin tathiri ga wani abu ba. Idan kuma ainihin abin da ya shiga mai najasa ne ya canza launi ko kala ko wari, zai gane cewa da wannan ijma'in ya zama dalili akan cewa wannan ruwan ba za a iya ainihin ibada da shi ba, ba kuma za a iya yin wata mu'amala da shi ba, kila sai dai a ce a ba dabbobi su sha, ko kuma a je a zuba ma wata shuka ta amfani da shi, da shuka da dabbobi duka ba mukallafai ba ne, Za su iya yin amfani da wannan ruwan, babu laifi a ciki. Don haka wannan babin mutum ya karanta usulul fiqh ko a wani ɓangare yake, akwai buƙatuwar haka. Yana da matuƙar amfani don mutum zai samu dama ya iya fahimtar addinin shi da kyau, ya iya fahimtar nassoshin da yake karantawa. Nassi ina nufin Alƙur'ani mai girma, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ainihin nusus na ainihin malaman fiqh namu da ake karantawa, ko littattafan malamai da ake karantawa. Malam wani ya yi hukunci kaza, ya ce kaza, to za ka iya fahimtar dalilin da ya sa ya ce a yi kaza ɗin. Wannan shi yana cikin mafi girman abubuwan da mutum zai iya amfanuwa da su. Yayin da ka ɗan fahimci usulul fiqh, to yi ƙoƙari ka ringa ɗabbaƙa shi kana aiwatar da shi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bayan wannan akwai wasu abubuwa da suke faruwa a babi da ya shafi ainihin harkan usulul fiqh har wa yau. Shi fiqihu akwai wani abin da ake ce ma, bayan ka san alƙa'ida ta fiqihu, to akwai kuma abin da ake ce ma ad-dabit. Muna faɗan wannan ne saboda duka za su yi mana alaƙa da karatunmu da zai zo a gaba. Duk wannan shimfiɗa ce muke akan abubuwan da muke so mu yi a nan gaba. Shi dabit a wani babi ne yake zuwa guda ɗaya. Misali sai a ce babin arwala, duk abu kaza in ya faru a arwala shikenan ga yanda za a yi. Sai a ce duk wani abin da ka sani ana yi a arwala in dai guda biyu ne, to da na dama ake farawa. To wannan ba ka'ida za ka ce mai ba, sai dai ka ce mai dabit. Duk da malamai suna cewa suna iya sakin dabit a matsayin mai ne ka'ida, amma ba irin haka ba, ko kuma su ce ma ka'ida dabit, ana iya idlaƙin haka. Amma dai duk sanda aka zo ana maganan dabit bi mafhumihi na musala na malaman fiqh shine a babi guda ɗaya ne, sai a ce to wannan babin duk sanda kaga kaza, ma'ana duk sanda aka samu abu guda biyu, misali a arwala wanke hannu guda biyu ne, to dama za ka fara wankewa sannan ka wanke hagu. An gane magana? Shine har suke kawo to in an zo kunne kuma ai kunnen guda biyu ne, sai an yi ɗaya sannan ai ɗaya, a yi su tare kawai. An gane magana? Wani abu irin wannan. Akwai wannan matsalolin duka a hankali a karatuttukan da zai zo gaba za mu gano. Shi ta kuma ka'ida tana shiga babubbuka da yawa. Ta isha ka'ida ce ta shiga babin alwala, ka'ida ce ta shiga babin sallah, ka'ida ce ta shiga babin azumi. Duka wayannan ainihin ka'idoji na fiqh suna iya shigowa. Ad-dararu yuzal, duk sanda ka zo yin arwala akwai cutarwa, to za a ɗauki wannan ainihin ka'ida a yi ma amfani da ita. Haka in ka zo sallah akwai cutarwa, za ka samu cutuwa. Ba wai sallar ce za ta sa ka cutu ba fa, a'a, wani kwandishan, wani yanayi da aka samu wanda zai iya haifar ma da wata ainihin cutarwa, to za a gusar da wannan abin. Haka nan in aka ce akwai alharaj, an gane? Duka wani abu irin wannan in aka same su za a ɗauko mataki, sai a ce to sakamakon haka to an ɗauke ma wannan yi wannan ne. A babin sallah ne, a babin azumi ne, to kun ga ka'ida tana shiga ko ina ta wannan ɓangaren. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za a iya faɗi game da ainihin abin da ya shafi bambancin ainihin ƙa'ida ta ainihin al-usul da kuma ƙa'ida ta mene ta fiqhu. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su shine akwai wani abin da ake ce ma al-furuqul fiqhiyya. Sannan akwai al-furuq al-usuliyya. Duk da furuq usuliyya akwai ɗan ƙarancin rubutu sosai a ɓangaren. Galibi rubuce-rubucen suna cikin sanayal kutub wanda suke manyan littattafai haka ake tsintar su. Amma dai wasu malamai sun iya ƙoƙarin su wajen abin da ya sawwaka na rubutun abin da za su iya game da ainihin alfuruq al-usuliyya. Furuq al-usuliyya shine gano wayansu fuskokin bambanci tsakanin waccan matsalan da waccan matsalan. Matsaloli ne da suke da kama da juna. Misali, kaman abin da ya shafi mutlaqi, idlaqi, wannan nassi ne mutlaqi, wannan nassi ne am. To za ka gano, za ka ga ta wani ɓangare suna nema su kama da yanayin juna, ta wani ɓangare suna nema su zama kamar suna da bambanci. To ya ake ana bambance su? A usulul fiqi idan karatun kai kai ana buƙatar ka bambance irin wa'innan abubuwa. Akwai abubuwan da za su iya zuwa a ƙarƙashin babi ɗaya, su ma ana son ka tantance su da su da kyau. Misali, an samu as-sababu, an samu almani'u, wannan yana nan wurin, wannan kuma yayi nan wurin. Yana da kyau ka tantance wa'innan matsalolin, ka gane meye bambancin su da kyau. Wani lokaci ma ana samun wata ƙa'ida ta zo ta kama da ƙa'ida ta ainihin fikihu, ma'ana ƙa'ida ce ta usulu sai ta zama tana nema kamar ta kama da ƙa'ida ta fikihu. To duk akwai hanyoyin da ake bi ana tantancewa Za ka gane oke, wannan akwai bambanci kaza, akwai bambanci kaza. Kamar misali, da za ka ɗauki rukunan musulunci, kalmar shahada, azumi, zakka, sallah, za ka samu zakka tana da ɗan bambanci da sauran. Zakka ta ƙunshi haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma haƙƙin wasu bayi wanda suke mabukata, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a basu. Idan ka zo ka kula da wannan, sai ka gane cewa duk sanda aka ce akwai bambanci tsakanin wannan ibadar da wannan ibadar, za a iya samun wani bambanci na hukuncin da zai biyo baya. Wannan shi yasa malamai suka yi saɓanin wai ana iya cire zakka a kuɗin yaro da mahaukaci ko ba za a iya cirewa ba. Duka wayannan abubuwa suna da alaƙa da wannan babin na alfuruq usuliyya da fiqhiyya ɗin nan da na kawo yanzu. Yana da kyau duk sanda ka kalla ibada sai ya gane tana da bambancin abu kaza da abu kaza. To ba za su akwai abubuwan da in an je ƙarshe sakamakon ba zai zama iri ɗaya ba. To da haka sai su ce wannan, sai su ce ai tun da dai zakka an ce in kuɗi ya kai nisabi sai an cire, to ba ruwanmu da yaro ne ko mahaukaci ne, da kuɗi ake magana a wurin. Wannan malaman sai su ce a ai yaron nan bai zama mukallafi ba, dan me za ku taɓa mai dukiya? Wanda ya zama mukallafi shi ake cire ma dukiya. Ko kuma mahaukacin nan bai kai ba mukallafi ba ne, shari'a ba ta hau kan shi ba, dan me za a ce sai an taɓa mai dukiya? Sai su ce ba za a cire mai zakka ba. Wannan ina fatan an fahimce ni. Don haka wa'innan mas'aloli duka suna cikin abubuwan da muke fatan za a warware su a cikin wannan tafiyar. Nassin Qur'ani ne idan ya zo ya maganar lafazi a usul fiqi, za ka tantance mai lafazin na yake nufi. In an faɗa lafazin insanu, za a iya haɗa wannan da wannan. In an faɗa misali rajulu, za a iya bambance wannan da wannan. In an faɗa almar'atu, za a iya gane bambance wannan da wannan. In an gane magana, duka wa'innan abubuwan suna nan, sai ka tantance su. In ba haka ba, za ka iya zuwa kai fassara, ka kwaso abin da baya ciki ka zuba, ko ka ɗiba abin da ke ciki ka fitar da shi waje. To duka a usulul fiqi ake wannan. Don haka da izinin Allah, wa'innan shimfiɗin da muka yi an yi su dai a gurguje. Muna fatan za a yi mana uzuri na yin sa a gurgujen, domin a gurgujen aka buƙaci a yi su, yanayin ne ya ba da daman ko bai ba da dama a yi su a hankali a natsa ba. Darussan da za su zo kuma, insha Allahu, duk abin da ya kubuce a cikin gabatarwa muna fatan zai shigo cikin ainihin abin da zai zo a nan gaba insha Allah. Wa'innan abubuwan da na faɗa da wa'innan abubuwan da muke ƙoƙarin mu aiwatar, dukansu idan aka zo ɗabbaka ainihin usulul fiqh din, zaka ringa ganin sa a aiwace suna fitowa. Lafazi yana da nashi madalulin. Duk sanda aka ce ga iya madalulin lafazi, to iyakar shi yake ɗiba, ba ya iya ɗiban sama da haka. To duk mai usulul fiqh ne zaka zo sai ka gano haka. Dan haka in kai usulul fiqh zaka ringa fahimtar komai, hatta maganganun ka na yau da gobe da maganganun abokan mu'amalarka a cikin harshenka da kake magana, zaka zama mai taka tsantsan wajen kiyayewa. Duk sanda aka zo aka yi magana, saɓani ne tsakanin wane da wane, maganganun da suka yi su ne za su iya ba da daman yadda za ka iya tantance me za ka hukunta a kai. In ka fahimci wannan, sai ka gane a abin da za a ɗora ma wane laifi ba mai laifin ba ne, abin da ake nema a janye ma wane laifi a ƙila mai laifin ne. A cikin usul fiqi za ka gano akwai musala, ko kuma in ce akwai ainihin urfu na shari'a, akwai kuma urfu na ainihin lugal, harshen da kake magana da shi. Kowanne kuma za ka bambance, ka tantance, ka sa ma kowanne hukuncin da ya dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.